Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 9, na marubuciya Hajara El Sadiq, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tana fita ta buɗe gaba ta shiga, duk ta fara jikewa, kallon ke yadda ta wani haɗe fuska. Murmushi ya ce, wa ya taɓa min 'yan ƙanwata zama Abuja ya gagare shi yau. Tana nan tura baki ta ce, ba kai ba ne ka biya musu kuɗin salon? Dan murmushi yayi ya ce, ba kya so na samu lada kenan? Ƙasa ƙasa ta ce, ai su ba mabukata ba ne. Kyautar mabukata ake samun lada. Murmushi bai wa fuskarsa ba, don tunda ta yi mishi magana yake jin shi cikin tsananin farin ciki. Gyara zama ya ta fara latsa waya. Kallon shi ta ce, yayan mu ba tafiya za mu yi ba? Mun sai an ƙare ya faɗa. Shiru ta yi, ba abin da kake ji cikin motar sai ƙarar AC. Wannan fa ban ga alamar ƙarewarsa ba, gwara mu fita. Kila mu samu tarbi, Iman ta faɗa tana miƙewa. Ita ma miƙewa ta tare suka fito suna ganin yadda ruwan ke zuwa da ƙarfi. Kin fita suka yi daga balkoni ɗin shagon suna hangen tarbi. Kamar daga sama sai ganin shi suka yi gaban su. Sallama ya kuma wannan karan Iman ce ta amsa. In ba damuwa ku shigo mana na sauke ku, tunda na ga kuna buƙatar taimakon. Dan shiru Iman ke kafin ta ce, to shikenan, mun gode. Kallon Nur da ke kallon gefe da ta ce, Nur, mu je ko? Haɗe fuska ce ta ce, ba za mu hau ba. Sai da ya maimaita sunanta cikin ran shi, Nur haske, tabbas ta amsa sunanta. A fili kuwa cewa ya ba malama Nur, ba ki ga inda hadiri yake ba? Lalle ai kawai ki zo mu je. In ba damuwa sai na rage muku hanya. Da garimar ta shawo kanta suka shiga, a ran shi ya ce ga alamun mutuniyar yar daruci. Da kallo Aisha ta bi shi kafin ta kau da kai, hankali suke tafiya har suka iso cikin makarantar. Kallon juna suka yi da Iman, ya aka ya san nan makarantar suke. Har bakin hostel da kai, saboda ya san bai wuce hostel suke ba. Duk da dama karambani ne ya kasu direct, tunda bai san gida suke ba. Shi da ya gansu a makarantar. Godiya suka yi mishi kafin suka shige, ya bita da kallo har sai da ya ga ficewarsu. Kafin ya sauke dogon numfashi ya tada motar. Kallon Aisha yayi da take kallon shi har lokacin ya ce, ya dai? Ta kau da kai ta ce, ba komai. Shi bai ma lura da canjin yanayin nata ba, saboda gabaki ɗaya tunaninsa ya tafi wajen Nur. Gara ta fara tare da sauke numfashi ta ce, amma fa ɗan kyakkyawan mutumin nan ya taimake mu. Ji har yanzu ruwan ƙaruwa yake. Ta bai baki Nur ta ce, hmm. Daga haka bata kuma cewa komai ba. Ganin ba ta son magana ya sanya ta ƙyale ta da hira. Hisham kuwa tun da ya gane hostel ɗin Nur suke, kusan kullum sai ya zo da motarsa ya tsaya inda yake tunanin zai ganta. Dama motarsa mai duhu ce, ba mai ganin sa. Cikin ikon Allah kuwa sai ya ga sun fito. Sai ya ga sun fito ko za su koma. Nan zai sauke ajiyar zuciya koma shi kanshi idan ya ci ga abin da yake ji game da yarinyar. Ya yi ƙarya, sai dai ya san tana tsananin burge, sannan daidai da sakan tunanin ta bai taɓa barin kwakwalwar shi ba. Yana gefen Ammi tana mishi hira Maryam ta shigo. Dawowarta daga school kenan, kallon shi ta ce, ya mu kamar kai na gani a school ɗin mu ɗazu, kuma na ga motar nan gidan ce. Yana ɗaure fuska ya ce, ba ni kika gani ba. Washe gari da zai je, mota abokinsa yara ya je, sai da ya ganta kafin ya koma asibitin shi. Yau satin su 3 da dawo hutu, tana zaune tana duba littafi. Ya shirin ya kira ta ya shaida mata yana hanyar school ɗinsu. Ihun murna ta tare da kankare Iman farin cikin zuwan yayan nata. Iman ce ta dungure mata kai ta ce, ni fa na kusa fara kishi da ya shirin ɗin nan. Na ga kamar fadarsa ta daban ce cikin yayin namu. Dariya ce ta ce, ina son shi sosai, shi ma yana mugun sona. Kuma kin san ana cewa sojoji faɗa gare su. Shi kan ba ruwan shi, kuma soja ne amma likita a cikin su. A Amerika suka riƙe shi, da kyar aka samu suka bar shi ya dawo Najeriya. Shi ma dai dan ya nace a kan shi ƙasarsa zai yi wa aiki. Nan ne suka shiga shirye-shiryen abin da za su tarye shi da shi. Musamman suka yi oda na snacks kala-kala. Yana cikin ofis ya ga kiran babban abokin nasa, da hanzari ya ɗauka yana dariya. Ya ce, da girman kujeranka Angon Bintu. Ban ji me aka ce daga ɗaya ɓangaren ba, sai waro idonuwa da ya ce, "Da gaske kake, bro?" Ya sake wata magana sai cewa ya gani nan yanzu zuwan bazata. Da hankali ya miƙe cire lab coat ɗinsa da ke ƙara mishi kyau, ya wuce wajen fakin ɗin motoci. Yadda ya gifta sai gaisuwa ke miƙo mishi, fuskar nan tashi da fara'a yake amsawa. Haka ya fice ya isa airport. Rungume juna suka yi bayan suna da kafin ya ɗauko shi a mota suna ta hira. Cike da barkwanci Hisham ya ce, "Wannan gayin ko dai wajen mutuniyar za a?" Yana hararsa ya ce, "My princess ai ta fi ƙarfin kwalliyan nan." Yana dariya ce, "Princess ɗin nan ne ma take ta gigita mu aboki." Kai tsaye gidan suka nufa, tarba ta musamman ya samu a wajen Ammi. Lokacin yaran duk suna makaranta kafin su koma a ɓangaren shi. Nan suka baje kolin hira, Shirin mai ce, "Rakiya za ka yi min fa, wajen auta na zo makaranta. Kuma tun kafin na to na kira ta, na san yanzu haka tana tun tana jira na. Shi ya sa ma na sa wayar a jirgi." "Auta," Hisham ya maimaita yana son tuno sunan. Kada shi da cewa, "Mara kirki, kar da har ka manta autar tamu." "O, autar mu zaka ce, na zata wata ce daban. Yanzu dama auta na nan garin da rashin kirki baka sanar mana ba. Wata makarantar take? Ai na yi zaton Daddy sun yi maganar da Abba, ni farko na ma zaci gidan nan za ta zauna. Bes take." "A'a, ba su yi magana ba, amma zan yi wa Abba magana, dole ma ta taho nan. Ya za a yi ta zauna a hostel bacin ga gidansa a gari? Sannan ma su manyan dukkanin su can suke karatu. Su ma kaga sai su dinga tafiya tare. Na yi mamakin wai auta har ta yi girman zuwa university. Kai ɗaukarwa kake wa auta wai? Lallai ka jima baka ganta ba. Yanzu ai ta zama budurwa, ko yanzu aka yi mata aure haihuwa za ta yi." Yana zaro ido sai kuma ya dariya ce, "Lallai ta girma. Yau yanzu ka shirya mu je, don gobe sammako nake son na yi. Mu tafi Zaria, ka san mutuniyar ji take da ni kamar kwai." Banje da cika baki. A yanzu suka shirya sosai, suka yi masifar kyau, Sham cikin light blue ɗin shadda. Shirin fara. Cikin sabuwar motarsa suka ɗauki hanyar biyar. A hanya Hisham yake ba Shirin labarin dream girl ɗinsa. Dariya Shirin yake, wanda hakan ya kula da Hisham. Yana haɗe fuska ya ce, "Allah zan fasa raka ka. Ya ina baka labari za ka yi min dariya." Daidai da dariyarsa ya ce, "To ya ba zan yi dariya ba bro? Wai kamar kai senior man mace ke wahalar da kai. Amma zan so na ga yarinyar nan da ta sace zuciyar abokina. Ni fa ba san ta nake ba, kawai tana burge ni ne." "Aha, san kenan. Ai ko kana so ko baka so dole san ta kake. Kaga abu ya zo a daidai, kawai sai a haɗe bikinmu da naka. Ka san dama ba ƙaunar na riga ka aure nake ba, na fi son mu tare. Kila ma kuma na riga ka." Ya faɗa yana kutsa kanshi cikin makarantar. Dariya Shirin ya ce, "Wannan fa ƙarya ne wallahi, ka san ni ban ma so aka sa bikin har nan da wata 4 ba. So ne kawai kwana 30. Domin kuwa ba na son princess ɗina ta kubce min. To tsaya ka yi kallo. Lokacin bikin na kuma dream girl ɗina. Lokacin ma mun yi aure, kila ma na kusa zama baba." Dariya Shirin ya kuma ya cawo, ka yarda kana son ta kenan. Yana tabe baki kamar mace ya ce, "To ya na iya? Ba dole na riƙe wuta ba. Kar ka zo ka riga na aure, matarka ta dinga ɗaga mu. Ta riƙe min kallon sama-sama. To ita dream girl ɗin naka har iyaye sun shiga maganar ne? Ko har an sa a auren ma ne ba mu sani ba." Ya lura tsokanar sa yake, hakan ya sa rabu da shi, fatan shi Allah ya sa kar ya bar school ɗin ba tare da ya ganta ba. Suna shafi mai cire wayarsa a jirgi. Dawowar network ya daidai da shigowar kiranta. Dariya yana ɗauka ya ce, "Ga ma bakin hostel ɗinku." Wani ihun murna ta buga wanda sai da ya ɗauke wayarsa yana dariya. Kallon Hisham ya bayan ya sauke wayar a kunnen sai ce, "Kar kuma ka ga autar mu ka ce fa ka fasa da dream girl ɗin naka, ka san auta ba dai kyau ba." Harara ya ƙwalla masa ya ce, "Lallai Shiram ka raina ni da yawa. Me zan yi da ƙaramar yarinya? Duka ma yaushe aka gama goya ta a baya?" Shirin zai yi magana ya hango ta nesa da su kaɗan, sai wajen neman shi take. Hakan ya sa bai maida mishi martani ba. Sai kallon ta yake da fara'a. Lula take neman sa. A gaggauce take sai waige-waige take yi.
Da ƙyar ta hango shi gefensa wani mutum da ya sunkuyi da kai yana danna waya. Bata lura da mutanen da ke wajen ba, burinta kawai ta je wajen shi. Da gudu ta ruga tare da rungume shi. Cike da tsantsan farin ciki ta ce, "Wayyo daɗi ya yi Shirin. Kai ne da gaske?" Yana ƙara rungume ta ya ce, "Ni ne da gaske a mu. Gyara to na ganki." Makale ka faɗa ta ce, "To sai ka ɗaga ni." Dariya ya ce, "Kai auta, kin girma fa, sannan ba kya ganin mutane?" In ta faɗa da sigar shagwaɓa. Kaɗan ya ɗan ɗaga ta, ta sa dariya tare da lafiya a gefen shi. Tana zagaya hannayensa a cikinsa, ta ce, "Na yi kewarka sosai yaya." "Ni ma na yi kewarki a cikin gidanmu." Tun da ya ji muryar ta ya daskare a wajen, in dai ba karya kunnuwan suke masa ba, aman zakan muryar ta yake ji cikin kunnen shi. Kamar sai ta zaka ya zama ido kawai zuba musu don son ta rago. Lokacin da ta rago sai da ya zaro ido mamaki a cikin fuskarsa. Kai je dream girl ɗinsa ce autar su Shirin. Tabɗi, to ya haka? Bai ma gama tunanin shi ba Shirin ya dafa shi. "To ga auta fa, na san dama ka mance fuskarta tunda ba mutunci ne da kai ba." Dan shafa kansa yi. Dan ya ma rasa abin cewa kafin ya kalle ta ce, "Sannu ko autar ya karatun?" Nur ko kallo ɗaya ce mishi ta gane shi ne wannan wanda ya rage musu hanya ranan nan. Jin ya ce mata autar ya sa ta shiga mamaki, kallon Shirin ta yi, ta ɗage mai gira, ya ɗage mata gira ya ce, "Yes, yayanki ne shi ma." Mai da kallon ta ta gare shi, ganin irin kallon da yake mata ya sa ta kasa ɗaga kanta. Ƙasa ƙasa ta ce, "Ina yini?" Sai da ya ja dogon numfashi kafin ya ce, "Alhamdulillah, ya karatu? Mun gode Allah." "Masha Allah, Allah ya taimaka," ta ce, "Amin. Ina kawar taki take ko sista ɗin taki?" Ɗagowa ce ta kalle shi, ganin ya rage mata gira irin yadda ya yi shirin mai mata. Ya sa ta ɗan turo baki gaba ta ce, "Tana ciki." Murmushi ya ganin yadda ta turo baki sosai ta mishi kyau. Ya lura tana tsananin son dogayen riguna. Dan duk ganin da zai mata da su zai ganta. Ta yau ma dark green ce mai son sosai ta mata kyau. Gashi ta shafa hoda sai lipstick a fuskarta. Ba wata kwalliya ta ba, amma faɗar kyan da ta yi ɓata baki ne. "Na san baki san shi ba ko?" Maganar ya shirin ta da ita. Hankalinta yana mishi kai ta yi. "Sunansa Muhammad Kabir Bugawa. Hisham ɗan gidan Abba ne fa, aminin Daddy ko ma na ce da uwansa. Bai da kirki, baya zuwa gida, shi yasa baki san shi ba." Sosai cin mamakin wai ɗan gidan Abba Abba ne. Ba wacce ta faɗo mata a rai sai wannan yarinyar da mai salon ta kira da Aisha, kenan ita ma ‘yar uwarsa ce. Ita ce dai bata da kirki da bata taɓa zuwa ba, aini ina zuwa, haɗuwa ce dai ba ma yi. Kai ma kuma in zaka faɗi gaskiya ka sani, cewar Hisham. Harara ya balla masa ya ce, "A ina kake zuwa malam? Ka je ji kunya, yanzu da a wani wajen kuka haɗu sai dai ta wuce ka wuce, baka san ta ba." Nur ce ta katse da cewa, "Ina zuwa yaya, minti 2." Tana tafiya Hisham ya bi ta da kallo sai da Shirin ya taɓo shi yana dariya. Ya ce, "Ya je, ko dai ko dai." Harara ya ɓalla masa a zuciyarsa yana hamdalar. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Ba a yi minti 10 ba sai ga ta tada da katoton basket har rinjayar ta yake. Tare da sallaya shimfiɗa musu sai tare da ajiye basket ɗin. Ta ce, "Da wanne za a fara ya Shirin?" Ya ce, "Ke yanzu da ka miki ziyara sai ki bige da hidima? Ke fa ya kamata mu kawo wa." Tana turo kalan pizza ta ce, "A yaya, ai ni ko kawo ziyara." Yadda take komai a nutse ya ƙara jin hankalin Hisham. Yana ɗaukar samosa da ya kai baki ya ce, Kar da yake ce mun duk ke kika haɗa wannan." Jin yadda ya magana da sa ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Shirin mai dariya yana kallon ta ya ce, "Bari dai na shiru. Ko na tona dai." Hararsa ta yi, ta san nufinsa, ya ce bata iya girki ba. Sun jima kaɗan Hisham yake janta da hira, sai dai ta ce yi ko a'a. Duk da shi yake hira sun jima sai wajen magarba ce za su tafi. Kamar za ta kuka ta fara mashi shagwaba. Ba ta gaji da ganin shi ba. Murmushi ya ce, "Ai zan dawo, sati zan yi na zuwa fa, musamman saboda ke. Na ɗauko hutun aiki." Cike da jin daɗi ta ce, "Allah ya ni ya dama nan garin ka dawo aiki." Hisham ya ce, "Maganar da nake ce mashi kenan ya ƙi saurare na." Murere cewa ce ta ce, "Don Allah yaya.
Ba ku zan da ba, princess ɗina. Ba fa zan da ba, princess ɗina ta fi son zaman Lagos. 'Yar dariya Nur ce ta ce, "Yaya. To ku jira ku gaisa da Iman dan Allah." Ya ce, "Ki bari sai mun dawo." Tuburewa ce ta ce, "Allah, ni yanzu nake so." Ya ce, "To yi sauri kan mu rasa magarba." Da an zari ta juya, Aisha sai binta yake da kallo, ya ce, "Wai ina magana ka wani tsaya sai kallon ta kake." Yana jan dogon numfashi ya ce, "Maganganu ne da yi a bakina, ba ma magana ɗaya ba." Shirin ne ya sa dariya. Lallafin Iman ta dinga yi akan ta zo su gaisa, ta murza ido ta ce ba inda za ta. Hakan ya sa jin haushi, ta fito tana tura baki. "Ya da kika fito ke kaɗai?" Tana da fuska ta ce, "Kin fitowa ta yi." Dogon tsaki Shiram ya ce, "Ta taimake mu. Bro, mu je," ya faɗa yana kallon Hisham. Hannu ya sa a aljihu. Duka kuɗin da ke aljihunsa ya lalubo ta da miƙa mata, ta ƙi amsa. Sai da Shiram ya sa baki kafin ta amsa. Ta mishi godiya, suka ja mota suka tafi. Ta koma da jin haushin Iman domin ta ƙi zuwa ta gaisa da yayanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.